Duniya da lahira. Haka yake, Allah ne mamallakin duniya da lahira. Kowa yana kabari, annabawa da waliyai da sarakuna duk su limamai duk ana kabari. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Allah gare ka nake bautawa, ina neman taimako. Kina sallah kenan fa, ko kana sallah tsakaninka da Allah? Fatiha ya fi ƙarfin komai, ya rinjaye komai saboda ƙarfin Fatiha. Allah ya ba mu saboda Annabi Muhammadu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Allah gare ka nake bautawa, ina neman taimako. Allah ya ce na halicce ki saboda haka ne, ko kuwa na halicce ka saboda haka ne. To na ji ka jera min tun daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa iyyaka na'budu. To kai me kake so mai sallah, ko me kike so? Ihdina siratal mustaqim. Allah ka shirye da ni hanya na gari wanda zan cimma annabawa. Annabi Yusuf yana ce Allah ka yi ni annabi, ka ba ni sanin fasarar mafarki, tawaffani musliman wa alhiqni bi salihin. Annabi Muhammadu yana ce wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Hanya na gari na zuwa wurin annabawa ka faɗa, ihdina siratal mustaqim. Ghairil maghdubi, ba wanda ka shigo da lalina ba batattu ba. Ashe kana Fatiha kana magana ne da Allah, inda Fatiha ya gagari kowa kenan. Saboda haka tana yauci baka da jali, ɗauki Fatiha 1000, Allah sakin ma wata jali. Idan abu ya gagara, Fatiha 1000. In ya gagara to in ba za ka iya yin 1000 ba, 125. Duk abin da za ka nema yana Fatiha. Duk abin da za a gode wa Allah, Qur'ani ya Fatiha ya game shi. Idan mutum ya bata ba san da yake ba. A cikin Fatiha akwai uwan Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ku raba iyyaka na'budu a gidan kuna karantawa da darajar manzo Allah. Ko an sa mutuwa an ƙwaya dawo gida. Wata mata ta ce mana yaro ya bata ba gan shi ba, na shi to kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. So kama iyyaka na'budu suna yi kwana yaro 50 kawai da asuba sai gashi ya zo gida. Ba abin da ya mishi. In an kwana ya kasa shi an kwana ya zuba. Wata mata ko ta ce mana yaron nan bai da rai ba, ya rabu da ni ya fi shekara 10 ban gan shi ba. Ta ki kama iyyaka na'budu, mu za mu kama mishi. Amma in ya zo ki zo ki gaya min. Mu kama iyyaka na'budu muna karantawa. An kwana biyu, kwana 7 sai ga shafata ko ta ce kai ko zan mutu ne, ya kamata ga uwana. Ya shigo mota ya zo ko shiri daga zuwa yaya ta ce baba ina cikin mutu ne ma. Saboda haka me ya faru? Tashi mu je wurin malam. Malam ga yaro ya zo. Kai kana ina uwanka? Bakin ciki ya ishe ta akan bata ganka ba shekara 10. Ita ga shafa takot. Amma hankali shi ya ta iyyaka na'budu ya kwaso shi. Duk abin da kika sa gaba, Allah gare ka nake bautawa, ina neman taimako, Allah zai miki shi. In kuɗi ne baki da shi ma 3,313, Allah zai baki kuɗi. Yanzu kika zo kofan gidan mutum aka ce ina gida, kake ce sallama da shi, samu wuri ki zauna. Allah ina son wani ya fito. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka nasta'in. Allah ko yana bacci mala'iku ta tashi. Ko yana bacci mala'iku za su tashi shi. Ana kiran ka kofan gida. Wata ya taɓa faruwa ga liman malam na Kano, in ya shiga gida bai fita. Sai ga wani bako ya zo wuri ce ba zai kwana ba. Ya ce to zauna. Sai muka kama iyyaka na'budu sai muna karantawa. Kawai sai gashi da mayafi, wai ya manta calbi ya zo ne. An sa mala'iku sun taso shi. Ya zo neman calbi. Sai malam an ce ka shiga gida baka fita, sai malam akwai wani abu da kuka yi. Kai sai gashi ya zo. Fatiha ya gagari komi. In mata ne bata samu miji ba, 3,313 tana karanta haka Allah zai fito da mazaje. Sai na fi son wance, ina son wance, ba ana son wani ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ita ce zuciyar Fatiha. In kuma kana jin ma a ji sunanka ne, Fatiha ya tara komi. Kana karatun Fatiha, Allah kana faɗa, Allah na maye maka. Duk Allah ya ba mu saboda Annabi Muhammadu ne. To saboda haka mu dawo baya mu riƙe Annabi Muhammadu. An tambayi manzon Allah wane ne fara samun ceton karan lahira, ya ce mai mini salati. Saboda son da Allah ya yi wa Annabi Muhammadu wanda bai ba wani annabi ba, Allahumma salli ala Muhammadu wa salli, Allah ne ya gaya ma annabi. Ma'ana Allahumma salli ala Muhammadu, Allah bala'i da zai faru a lahira, kwanyen jama'a ya fashe, Allah ka kiyaye mana Annabi Muhammadu. Bala'i da zai faru a lahira, a ce yau gashi mutum ya taka kaya ya fita, ka kiyaye Annabi Muhammadu. Allah bala'in lahira za ta huzuhu fangulluhu summal jahim, sashen ankwa a kai ki gida na gidan wutan jahannama, Allah ka kiyaye mana Annabi Muhammadu. Ma'ana salati kenan. To yanzu a ce an baka abin zai tsire da kai lahira, ka zauna ka shagala kai ma wane? Bare Allah ya kawo jabun mutane wai ba su salati Annabi Muhammadu, haka Allah ya yi da su. Tun da ma Allah ya alkawarin in kiyama ya sai ya cika wutan jahannama da mutane, ya ce ma jahannama halim talati. Wutan jahannama ta ce ma Allah kana da daɗi ne? Domin shaidanun nan da suka ce ba su ma musulmi addu'a, Muhammadu Rasulullahi addu'a.
Wanda Allah ya ce walau la du'a kuma ya ba muku rabbi addu'a. Waya ce mutum ya mutu, ai mu ba mu addu'a ku ba, to bari a sa ki a kabari, bari a sa ki a kabari ki gani. Uban ki ya mutu ba ki addu'a uku, la ilaha illallah. Ya ma za ki bar uban ki sai addu'a uku? Asaran taɗi, asaran takaici. Amma mai gangan mai zo kin dinga manna mishi kuɗi sai ya kare, za ki ɗauka wutan jahannama. Ai idan ubanki ya mutu a dunga sauke mishi Qur'ani har ayi 40. Addu'a da ake yi na uku, ranar ne ciki ke fashewa kabari. Addu'an nan sai ga wai samu sauƙi. Addu'a na bakwai, addu'a na bakwai, ranan gabobi za su rabu da gabobi. Addu'a da ake yi sai Allah mai sauƙi. Addu'a na 40, kai zai rabu da jiki. Rannan da za a buɗe kunnen ku mutanen gidan, gidan ba zai zaunu ba saboda bala'in da ke kabari. Ai ba ƙaramin bala'i a kabari. To yau an ce a nemi sauƙi, ai ba mu addu'a ba, bari a sa ki a kabari, bari a sa ki a kabari. In addu'a ba kyau ma ka gani. Ai ma wanda ke kabari ya addu'a ba kyau, Allah zai tada manzo Allah da daddare ya ce ka taka ma mutanen makabarta addu'a. Da aka tada manzo Allah, na Aisha tana bin shi a baya, ta ce ko ɗakin nan bai mishi ne ba. Sai daga manzo Allah ya shiga makabarta ya tayi mishi, Allah ne ce ma mutanen makabarta addu'a. Ina kallon ta, ko ɗakin nan bai ma annabi ne ba, ya bar ɗakin nan zai tayi wani ɗaki. Sai ta ga ya taimaka makabarta, ya ma mutanen makabarta. An addu'a ba da kyau, Allah ya ce ma annabi Muhammadu ka taka ma mutanen makabarta addu'a. In addu'a ba kyau, Allah ya ce farhamu amwatukum bi sadaqati wa du'ai. Ku faranta cikin iyaye da sadaka da addu'a. Duk wanda bai addu'a za ki ga shi ba Asabar ba Alhaji. In ke ma mace ne ko kina iyali sai watse, in kina da jali sai watse, ki ce Habiba ne ta miki ko Larai ko Sa'a ne ta miki, ko Sa'a ne ta miki yasi. A'a, ko kusa.